Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammaci, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashoshi namu masu tarin albarka, wato Muhasa Radio da Talabijin da kuma Hausa Muke Magana, har ma da shafukan sada zumunta na zamani ana nan tattare da mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu mai tarin albarka, wai na shirin nan na Ina Muka Dosa. To yau fa shirin wato zai yi duba ne na tsanaki dangane da yadda harka, ko kuma in ce aka samu wata badakala a cikin harkokin lafiya, wanda harkar lafiyar nan ya kamata a ce ita wannan ƙasa tamu, kamar sauran fannoni na more rayuwa da suka hada da harkar ilimi, harkar samar da tituna, harkar samar da dukkanin abin da ka sani zai inganta rayuwar al'umma, ya kamata a ce shi ma yana samun kulawa ta musamman. To amma sai dai kash, ba a nan gizo take saƙar ba. Labarin ya sha bamban da yadda ya kamata a ce ya kasance, kuma wanda muna ganin kamar a wato gwamnati tana da alhakin kulawa da lafiyar al'ummar ta 'yan ƙasa, wanda ya kamata a ce ma ana da shiri na inshora na lafiya na kowane ɗan adam bil adama da ya tashi yake kwana, wato yana rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu mai tarin albarka ta Najeriya. To za ku ji mu a cikin shirin yadda za mu tattauna, mu nemo kuma inda za a lalubo bakin zaren domin tabbatar da cewar an magance wannan matsala ta wahala da mutane suke sha akan harkar samun lafiya, tunda ba kowa ne yake da kuɗin da zai fita ƙasar waje ya ce aje a duba masa lafiya ba. Me ya kamata gwamnatinmu ta Najeriya ta yi wajen ganin ta inganta harkar lafiya, ta inganta asibitocinmu tun daga mataki na ƙananan hukumomi na shaka tafi har zuwa je ka zo, har kuma zuwa manyan asibitittuka? Za mu tattauna tare da Malam Hamisu to Isa Sharifai, tsohon ma'aikacin lafiya, tun da kai a cikin fagen kake yau ka ajiye hular gwagwarmaya.
To amma jarida ta ƙwace ni.
To a shi sa nace ka ajiye sauran harkokin yau, yawa, tun da kai kana ciki tsindim, yawa, a malamin asibiti.
To masha Allah.
To alhamdulillah, ka ji abin da za mu dan tattauna a kai a wannan yammaci, wanda kuma za mu tattauna tare da abokin tattaunawanmu, wato na ga GM ta dan kara mishi wani gandami ban aiki, amma nan da minti 5 insha Allahu za ku gan shi ya shigo, wato matasa na matashi mai tashi, Malam Awwal. To saboda haka insha Allahu, to bari mu ji. Malam Hamisu Isa Sharifai, ka daɗe ana gwagwarmaya da kai a cikin harka ta kula da lafiya a matsayinka na tsohon ma'aikacin jinya, wanda ka kai wata kololuwa a cikin harkar kula da lafiya. Yaya aka haihu a ragaya? Harkar lafiya yanzu a Najeriya nan ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda za a kawo mara lafiya yana sharafa zai mutu, amma sai a ce wai sai an kawo waɗansu kuɗaɗe. Me ya janyo wannan koma baya?
To Hajiya, alhamdulillah, aikin lafiya gaskiya an yi shi, an yi shi kusan, amma irin matsalolin da suke faruwa yanzu su ne ma suka sa na juyawa aikin baya, saboda tausayi sai kusa sa mutum shi ma zuciyarsa ta tsaya.
Haka ne.
Kin ga na fara aiki a Murtala Muhammad Hospital a 1972, kuma na yi kewaya departments daban-daban. Sannan na fito waje na yi, na bari a ƙarshe na in charge medical department na Central Prison, daga nan na bari. Amma kuma daga baya na yi har director a Health Services Management Board.
Ai shi yasa na ce ka kai kololuwa akan harkar aikin lafiya.
Kuma na yi sai da magani a waje a zaman medical representative, da magunguna da kayan aiki duk na sayar. So kin ga kusan filin ko ina na shiga gaskiya.
To abin nan da Bature da yake cewa compare and contrast.
Contrast.
Yawwa, yaya harkokin lafiyar suke a da can da kuma yanzu? Ma iya cewa suna tafiya daidai? Domin fa abin yanzu sai wanda ya shiga asibiti ya ga yadda halin da ɗan adam yake ciki.
Hajiya, da idan mutum ya zo, inda na fara aiki a asibiti, Department of Pharmacy na Murtala Muhammad Hospital, idan ka je ka ga likita aka rubuta maka magani, mu za ka kawo mu baka. Idan ka zo aka rubuto maganin da babu, ba ruwanmu da kuɗinsa. In dai babu, za mu sa maka out of stock, wato babu shi a yanzu, amma ka dawo ranar kaza, in Allah da za a samu kafin lokacin. To duk irin waɗannan da muka tara za a tura chief pharmacist, shi kuma zai sa oda da sunan gwamnati a kawo magungunan nan. Ran da ka dawo kawai ɗaukowa za mu yi mu baka maganin nan ka tafi da shi. Ba kyauta fa, ba biya ake ba.
Ba a biya.
Ba a biya. Wannan shine halin da muke ciki a asibitocin gwamnatin jiha. A lokacin ba na gwamnatin tarayya a Kano, na jiha ne kamar Murtala Muhammad Hospital. Sai ƙananan asibitoci da suke cikin gari wurare daban-daban, su ne ake kira dispensaries.
Shine shaka tafi ko?
Ya to shaka tafi. To nan kuma idan aka zo ba magani, ku za ku tara record ɗinku, Bayananku, sai ku tura a ofishin wakilin asibiti a ƙarƙashin NA ne lokacin. Wasu kuma su za su ba da oda. Akwai kamfanoni na magunguna waɗanda daman sun saba, suna da fahimta da juna. Nan da nan za a kawo, sai a rarraba ko ina a baya. A lokacin nan wato kusan hashi kansa Murtala Muhammad Hospital ba na Kano NA ne da farko. Sai daga baya, yawwa, sai daga baya gwamnatin jiha ta karɓa, sannan kuma gwamnatin jiha ta yi wancan na Nasarawa, wanda kuma daman kin san da na Yawwa, exactly.
Turawa.
To abubuwan nan a lokacin kin ga mara lafiya a bashi magani kyauta, gado ma kusan kyauta ne, sannan har da abinci ake bayarwa. Babu zancen ka zo ka bada kuɗi a wani abu. To Allah cikin ikonsa tafiya ta yi tafiya. Yanzu mun zo wani lokaci a yanzu yadda halin da muke ciki. In ka zo asibiti dai, na farko ma sai ka biya za a yi maka kati ka riƙe ganin likita.
Katin ganin likita. Duk tsananin ciwon ka.
Duk ko me, ko mutuwa za ka yanzu, in an zo sai an yi wannan. In babu ba za a yi ba. In ka ga an yi maka haka, to kana da wata kafa ta daban wadda za a yi saboda kai ɗin. To amma da karɓar ka asibitin, da kwanciyarka a gadon, da masu duba ka, da maganin da za a yi, duk sai ka biya za a yi. In baka biya ba, asibitin gwamnati ne amma ba za a yi ba. Wannan ai ya wuce ni in kwatanta in ce ga yadda yake da ga yadda yake yanzu. Ina gaya maka ne ma a zamana na ɗan jarida.
Mai sharhi akan
kai da kanka kai wa kanka a hukunci. Kin gani? To abubuwan da suke faruwa shine manufofi ne guda biyu. Waɗancan manufofi na Kano NA da Kano State Government da kuma ma federal government ɗin, ai manufofi ne da su na tausayawa al'umma da halin da take ciki. Yanzu kuma halin da muke ciki, waɗansu manufofi ne da ba mu ne muka sa kanmu ba, yi mana aka yi su, aka ɗora mana su a kanmu. Muna so ba ma so, dole ka bi wannan abu. Yanzu kamar irin basussuka da ake cewa, ai tattare suke da sharaɗi. Lalle sai ka rage kuɗin da kake sakawa a aikin magani, sai ka rage kuɗin da kake sa a ilimi, sai ka rage kuɗin da kake sawa a sauran harkokin tallabi. Misali kamar safara shine kamar na janye tallafin fetur, sai ka janye tallabi a harkar lantarki. To duk waɗannan su ne suka gangaro suka shafi waɗannan abubuwa. Shi aikin lafiya yana da wani abu sai yanzu muka gane ma. Ai ƙungiyoyin asiri su suke gudanar da waɗannan abubuwa, musamman na yin magunguna. Na ga wata hira da aka yi da General Buhari, Allah ya ji kansa.
Amin ya rabbi.
Da Al Jazeera. Yarinya baka gani ba, mara kunya, billahi jikarsa ce take hira da shi. Kin san sun raina mutane. To amma sai ta sha mamaki, sai take ce masa, wai me yasa ba za a fitar da kuɗi daloli a je a kawo magunguna a raba mutane ba? Sai ya ce a'a. Ya ce haka ba za ta yi ba, ba mu da kuɗin da za mu yi irin wannan abubuwan, amma ko nawa ake so na kuɗi zan bayar a je a kawo kamfani da kayan aiki ya zo ya mana magunguna a nan. Amma in kuɗin za mu ɗauka mu ba mutane su je su so magunguna, ai ba zai yiwu ba, ba mu da irin wannan kuɗin. To kin ga kenan su waɗanda suke harka a wannan tsari ba so suke ma a warke ba. Burinsu ne kawai su ta yin magunguna waɗanda za ku ta fitar da kuɗin waje kuna siya, kuna zaune a cikin talauci, kuma mutanen ku suna cikin bala'i na rashin samun magani. Wallahi waɗansu cututtukan ina tabbatar miki, wallahi tallahi duk za mu iya maganin su a nan. Na yi aikin nan, na san shi da kyau. Wani yaron likitan wallahi yanzu ƙarya yake, na san.
A'a, to yanzu ba gashi ba likitocin namu suna tafiya ƙasashen waje kuma a ba su babban manyan asibitoci a wajen su zauna kuma suna kulawa da Turawa.
An hana a yi musu. Gwamnati ba za ta saurara ba, saboda gwamnatin ba ita take yin abin da kanta ba. Na nuna miki yanzu nan, na nuna miki Barack Obama yana zancen yana shugaban America, ba fa shi yake running America ba. Gashi yanzu yanzu na nuna miki. To haka ma shugabanninmu suke, ko ka yi abin da aka ce ne ka yi, ko kuma su kawar da kai, ko kuma su sa maka wata rigima wadda ba za ka iya fita daga ciki ba, sai dai abin da hali ya yi.
To alhamdulillah, Malam Sharifai, zan dawo gare ka muna da 'yan tambayoyi da za mu yi maka dangane da wannan wato badakala da ake samu ta harkar lafiya, musamman ma har da mu faro daga kan ƙananan ma'aikatan jiya, wato yadda wato ya kamata a ce suna tarairayar marasa lafiya, amma kaga an kawo mutum yana sharafa, a riƙa daka wa 'yan uwansa tsawa, ana musu faɗa, ana wane ne da irin wannan, da kuma yadda su kansu Ake samun rashin jituwa tsakanin ma'aikatan jinya da kuma likitocin da suke duba marasa lafiya, da kuma yadda za a bi a inganta ita wannan harka, saboda da a iya sani na har da akwai wani sashi sukutum da ake kira da social welfare, wanda suke kula da walwala da lafiyar al'umma, wanda kamar gidauniya ce ta musamman, wanda idan ba ka da yadda za ka yi, ba ka da kuɗin da za ka ita wannan gidauniya za a tura ko wajen wannan social welfare su kawo su baka. To duk za mu zo kan wannan mu duba mu gani ɗaya ɗaya, mu yi taza da tsifa domin mu fidda a'i daga rogo, mu ga kuma yadda za mu yi kira ga shugabanninmu yadda za su samu su inganta harkar rayuwa ta al'umma. To amma bari mu ɗan yi abin da ake cewa wato satar amsa irin ta 'yan makaranta, an ana jaraba aka ji an ce ana satar amsa, shine bari mu leƙa ƙasashen waje, inda wato wakilin ya haɗa mana wani rahoto na musamman inda aka yi hira da wato wani ma'aikacin jinya a can, yadda ya bayyana mana yadda harkokin lafiya suke kasancewa. Kafin sannan kuma matashi na matasa ya shigo ya samu gurin zama ya zauna, sai kuma mu ci gaba sai mu ɗora, saboda shi ya saka a kwakulo wannan batu insha Allahu. Malam daraktan daraktoci, in ka shirya da Allah bari mu ga rahoton nan, saboda nakan gaya wa masu kallon mu cewa ba ma mu sai da zakara.
Da ke a nan India. To abin da ya shafi sabgar lafiya da kuma irin yanayin tsarin da asibitoci suke da shi a nan India, yanayin kuɗin da zai kama idan an yi maka aiki yake. To, in ka duba za ka ga cewar sai bayan an yi aiki ne ma za a kawo maka bill. Idan an kawo maka bill za a ce to gashi ga kuɗin aiki abin da ya kama, kuɗin gado da kuɗin consultation da kuɗin magunguna da duk dai abubuwan da aka yi ma a asibiti. To shine idan mutumin yana da matsala ta kuɗi, wasu asibitocin gaskiya suna taimakawa ta wato samar masa gidauniya a gurin jama'a. Don zan iya tunawa akwai ɗaya daga cikin mara lafiya, na yi harka da asibitoci da dama, yanzu haka ina tare da asibitoci da dama a nan India. Akwai mara lafiya da ya zo daga Najeriya da ɗaya daga cikin asibitoci, asibitin da yake a nan Delhi, Artemis. Za a iya cewa an ya zo da zummar a yi mishi aiki, an yi estimating cewar za a yi mara aiki a ba zai wuci kwana, ba zai wuci sati 2 zuwa 3 ba baya da zuwansa daga Najeriya. To da ya zo kuma sai abubuwa suka canja, aka zo aka yi ta gwaje-gwaje, aka yi ta tests, kuma yanayin jikin bai ba da damar a yi aikin ba, har kuɗi ya zo ya ƙare na marar lafiya. To a nan lokacin akwai shi interpreter marar lafiyar, mun zauna da shi ya yi bayanin kan cewar to ya kamata a nema masa tallafi a wajen gwamnati. Aka rubuta tallafi, kuma kan ka ce me wannan ba tare da an ɗauki lokaci da yawa ba, gwamnatin ta ba da tallafin kuma har aka zo aka yi masa aiki ya koma gida lamin lafiya. To gaskiya su a nan India suna kaffa kaffa su ga cewar marar lafiya ya rasa ransa wai saboda yanayin asibitin ko kuma yanayin shi ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin aiki. Dan babban abin Allah wadai ne a irin asibitocinsa a ce marar lafiya ya rasa ransa saboda rashin kuɗi. Za su yi iya bakin ƙoƙarinsu su taimaka wa marar lafiya, sannan kuma za su nuna masa hanyar da zai bi mafi sauƙi domin ya ga cewar an samu maslaha kafin ya shiga halin ni'yasu. Kuma za ka ga suna da kayan aiki na musamman, ko da yana cikin halin ni'yasu za a sa masa kwamfutoci suna monitoring irin yanayin jikinsa. Sannan kuma za a gaya wa 'yan uwansa ta ga irin lokacin da kar a wuce wannan lokacin ba tare da an yi abu kaza ba, ko kar a wuce lokaci kaza ba tare da an samar da wannan maganin ba da sauransu. To gaskiya yana ɗaya daga cikin irin tsare-tsaren da suke da shi, kuma ni ban ga inda ake karar marar lafiya ba, ana ƙoƙari a ja shi a jiki domin a ga cewar an samo masa maslaha ko kuma an kuɓutar da shi daga cikin irin yanayin da yake ciki.
To masha Allah, masu kallo da sauraro, muna fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri. Kun ji dan bayanin da Wato shi Malam Hamisu Sharifai ya mana dangane da yadda wato badakalar da ke tattare da harkar lafiya ko gudanar da ko tafikar da harkokin lafiya a wannan ƙasa tamu mai tarin albarka ta Najeriya, bayan kuma Allah ya hore mana dukkanin irin masu ilimin da ya kamata a ce ana kulawa da shi. Kawai kulawa ce ta musamman ta ɓangaren wato abin tasarrafi kuɗi shine kawai ba mu da shi, wanda wato ba a saka isasshe, wanda kamata ya ce a cikin kasafin kuɗi daga harkar lafiya ita ya kamata ta ma samun kaso mai tsoka, tunda in baka da lafiya ba abin da zaka iya gudanarwa kafin mu tafi sauran ɓangarorin da su ilimi da su wani abu. To Malam Awwal, ka ji bayani da kai da Malam Hamisu Sharifai na yadda wannan bawan Allah ya mana bayani yadda wato a ƙasar Indiya su a gurin su ma wato babban abun kunya ne da kuma babban abun gazawa a ce marar lafiya majinyaci ya zo neman harkar lafiya ba a kula shi ba har aka samu Allah ya ikonsa a kai ya rasa ransa, ko kuma dalilin wannan rashin kulawa da aka ba su ya samu wani rashin jin daɗi, tunda ai tareraya ce harkar kula da lafiya, ko abin da suke cewa psychotherapy kenan, ko cewar a baka a kula da kai, a baka tattali ko a dan maka abubuwan da ya kamata ka ji daɗi, a'a, amma sai a barka ma har ka je ka shiga cikin wani hali na ha'ula'i. Tunda ka saurari abin da Sharifa ya ce, ka kuma saurari abin da wannan ce, ban san me za ka ɗora a kai ba.
To alhamdulillah Hajiya, kamar yadda Ali Sharifi ya yi kyakkyawar shimfiɗa kuma kika sa aka saka mana wannan jawabi daga wurin Musa Abdulrahman da ke ƙasar India. Abin akwai bambanci da Najeriya. Mun yi magana da wani bawan Allah ɗan Najeriya da ke Egypt yanzu haka. Akwai wata baiwa Allah ita ma da ta zauna ta yi jinya a ƙasar Egypt ɗin. Duka abin da kowa yake faɗa shine farko dai duk inda ka je ba ka da lafiya, to in daga Najeriya za ka tafi akwai waɗansu kuɗaɗe da za a nemi ka biya domin idan ka je can a tabbatar cewa ba za a yi maka magana kuɗi ba har sai an kammala komai da komai.
komai da
To amma wani abu da zai baki mamaki, kin san duk ƙasar da ka je ka zauna ka zama ɗan ƙasa, to can kuma ba a fara ce maka ka ba da kwabo har sai an gama maka harkar lafiya. A babban abin tashin hankalin a ƙasarmu Najeriya ita ce za ki ga kusan duk abin da ya shafi wani tallafi na harkar lafiya, na ji Sharifa yana wannan maganar, babu shi, bai cikin tsarin gudanarwa na gwamnatocinmu. Wannan ta sa mata masu ciki suke cikin tashin hankali. Duk wanda shekarunsa suka fara nisa hankalinsa yana tashi. Idan kana da wani dan uwa wanda yake asibiti, idan ka je ka gan shi kai ma sai hankalinka ya tashi, saboda kana tunanin me yau fa in kai ne baka da lafiya cikin wannan halin zaka tsinci kanka, wadda kirikiri kai ba mai buƙata ta musamman ba, an mai da kai mai buƙata ta musamman a ƙasar ka ta gado, a ƙasar da kake da duk abin da kake buƙata. Ƙalubalen mun tsinci kanmu a cikin yanayin nan saboda yadda aka riƙa karɓo basussuka, ana zuwa ana amfani da su, basussuka masu ƙa'idoji. Yadda kika san dai har ya da ake zuwa a auren kisan wuta, kin ga aure ne ai mai ka'ida ko? To haka muke rayuwa a ƙasar nan, wadda tun ana ganin za a ciyo bashi, za a ciyo bashi, kowa hankalinsa a kwance ba zai ce komai ba. To amma idan aka je ciyo bashin kuma akwai ƙa'idojin da za su shafe mu a matsayin mu na 'yan Najeriya kai tsaye. So da yawa Hajiya akwai rubuce-rubuce da suka fito, duk da cewa wasu sun fito sun karyata sun ce ba haka ba ne, su ma 'yan uwansa na sanata daga jihar Neja wanda ya rasu a ƙarshen makon can. An fito an bayyana cewa ai saboda an ba da wani shashin kuɗi ba a ba da wani shashi ba, wannan dalilin yasa ba a yi masa aiki ba ya rasu. Asibitin sun zo sun karyata, su ma 'yan uwansa sun karyata. To koma dai menene, a inda babu rami babu
Me ya kawo ga rami hanya?
Ga rami. In dai ba ramin, me ya kawo batun ramin? An ce makaho tsallako ba rami ko? To idan kika duba da kyau, duk wanda aka ce ba shi da lafiya to yana cikin fargaba biyu. Shi na kwance bai da lafiya yana tunanin za a buƙaci kuɗi da za a yi masa magani alhali lokacin yana kwancen. Hajiya, yanzu asibitocinmu na gwamnati fa sirinji wannan alai sharifai, na san kila lokacin da kake harkokin asibiti waɗannan duk ba matsaloli ba ne. To yanzu fa a ƙasar nan sirinji wannan asibitin gwamnati wallahi sai ka siyo kafin a yi ma. Kwanakin bayan na ganin watanni 4 ko ƙasa da haka, a nan jihar Kano akwai asibitin da ɗana ya kwanta, zan iya kama suna, a nan hanyar Zoo Road. Allura a wannan za a yi sai an je an siyo bakin allurar da za a yi masa allura a lokacin. Sannan idan ka zo za a yi maka bil na wasu abubuwa na kuɗaɗe da yawa da za ka bayar. To wannan abin harkar lafiyar kwanakin baya ta ja muka yi wani abu muka kewaye Najeriya.
A rahoto. Sai aka ce ai ministan lafiya ne ya ce shugaba Tinubu ya yi aiki guda 501 a harkokin lafiya a asibitoci 501 a 502 a Najeriya. Daga cikin jihohin da aka ce an yi wa asibitocinsu aiki akwai jihar Kaduna, aka ce a Zaria, da kuma jihar Filato. Sai muka nemi wata da ke aiki a asibiti a jihar Filato. Ka san irin wannan ma'aikatan lafiya su ma suna da wasu ka'idoji na ba sa magana.
Yin magana.
To amma ita ta yarda ta yi
Ma'aikatan gwamnati.
Policy ne.
mana magana. Eh, na ma'aikatan gwamnati, a ce wai kare sirrin gwamnati ko. Ta yarda ta yi mana magana, ta ce to su dai maganan nan da aka yi su ma sun ji a jarida amma ba su gani a ƙasa ba.
Na zahiri.
Na ce to yaya kuke gudanar da aikin ku tun da asibitin gwamnati ne? Ta ce eh, ana zuwa a sai kati sai a yi magana, a kaza a kaza. Na ce ba a biyan kuɗin ganin likita? Ta ce ai kuɗin ganin likita muna ƙarawa a cikin kuɗin maganin da mutum zai saya. To hajiya, ba wannan kila ba zan kama suna ba, nan asibiti a Abuja ko kwana 3 ba a yi ba, aka je aka sai magani, aka rubuto magunguna, aka rubuto, sai aka je famasi na cikin asibiti aka tambaya nawa waɗannan magunguna, aka ce dubu kaza. Ana fita da aka tsallaka wani famasi da ke kallon asibitin, sai da aka samu sauƙi, kuɗin na cikin asibitin ya kusa ninkawa. Sai na ce a'a, a duba kamfanin. Aka ce kamfani ne iri ɗaya. Yaya batun lokacin karewarsa ko lalacewarsa? Lokaci ne iri ɗaya. Yaya yanayin wurin ajiyan maganin? Saboda duk waɗannan abubuwa ne da za ka yi la'akari da su.
Da su.
Ina aka ajiye maganin? Yaya, wani sunan kamfani ne? Ka tabbatar da lafiyarsa? Eh, duka. To maganar gaskiya da ita ce hajiya, asibitocinmu sun zamo kamar ka buɗe shago. Kamar yadda yanzu hajiya zan buɗe shagon atamfa, na buɗe ne da niyyar in samu mai riba ko?
Riba.
Wannan ya zo ya buɗe shagon sai da fetur saboda yana so ya samu riba, wannan ya fara sai da waya saboda ya samu riba. To haka yanzu ake buɗe asibitoci, kuma ba iya na masu zaman kansu ba, har da na gwamnati. Zan iya gaya miki cewa in ba dan asibitocin gwamnati har yanzu akwai ta gomashin cewa za ka samu manyan likitoci ba, to gaskiyar magana wani lokacin gwanda ma ka tafi asibitin kuɗi.
Ci ba.
Ni nan hajiya na taɓa kwanciya a asibiti sai da na sa aka ɗauko min janareta, tun lokacin sola ba ta yi yawa ba.
Samu kulawa ta musamman.
Na ce to ni za ku taimake ni, zan ɗan yi wani ƙwarya-ƙwarya wayarin in saka fanka a ɗakin nan. Aka ce ba damuwa, amma ya za a yi ba zan takura wurin ba? Na ce kar ku damu, ina da doguwar waya a gidana. A abu da nake gaya miki maganan nan, kuma asibitin gwamnati ne. Aka yadda wallahi, na ɗauko janareta ƙarami aka zagaya da shi, na sa aka saka mai pipe, saboda lokacin an ce ana buƙatar sai na ɗan ɗebi wasu kwanaki a asibitin. Na zauna na yi tunani, ce to in na zauna a nan a haka zan iya samun
Sabuwar cuta.
Cuta.
wata matsalar, amma bari in nemi alfarma.
Tunda mutumin namu maji daɗi ne.
Ina kuma ji daɗi hajiya, akwai dalilai da suke sa wani abin ai.
Gaskiya.
Kamar yanzu zaka je ne yanzu tsakani da Allah a ce za a kwantar da ke a asibiti, a wani asibitin ke da kwanta. Ai in ka yadda ka kwanta kai awa 2, sauran da za su hau jikinka kadai, in dai kana kafa kafa da sauro, to in ka je asibiti kuma za ka ɗauko wata sabuwar cuta.
Magana ta ƙare.
To kin ga a ce asibiti a Najeriya, ƙasar da ake bajet da tiriliyan, ƙasar da idan gamna ya taho, motocin da gamna yake hawa da motorcades ɗinsa da ake cewa ayari, ba kowace ƙasa ce ke iya yi ba. Duk Afirka idan ka bani zan iya cewa South Africa ne kaɗai za su iya kai shugabannin Najeriya hawa motoci. Da dama cikin motocin da ake hawa motoci ne masu silke.
Haka ne.
To a irin wannan ƙasa ce fa jama'ar ƙasa suke shiga wannan tasku idan ba su da lafiya. Kuma a wani irin mulki hajiya, ba fa mulki ne na gurguzu kai tsaye ba ko a ce jari hujja, cewa aka yi dimokuraɗiyya ake yi.
Demokradiyya.
To me dimokuraɗiyya?
To ai wai misali tunda an ce demokradiyya, mu dai a ilimance a nuna mana aka yi mulki ne wanda ake yi dan mu al'umma, kuma muke cewa ga yadda za a yi.
Na al'umma. Za a yi, ƙwarai da gaske.
To amma kaga da an fito an ce wa 'yan Najeriya jari hujja zami, kamar dai wannan gwamnatin ta shugaba Tinubu, da dukkan girmamawa mai girma shugaban kasa, gaskiya ba demokradiyya ake a Najeriya ba. Saboda in demokradiyya ake hajiya, akwai abubuwan da ba za a yi ba. Iya basukan da aka ciyo suka jefa mu a cikin fitinan nan, ya kamata a tsaya ai ta wani ya ce yanzu in ana so a zauna lafiya to a koma baya, a koma a karatun baya. Profesa Muttaka kuma a Jami'ar Ahmadu Bello ranar da muka hira da
To filosofa, ɗan dakata nan, bari mu duba mu je ga, amma dai kai aya tukunna, mu je ga shirifai.
shi ma magana yake na me, a koma baya a dubi nawa aka karɓo. Idan aka dubi nawa aka karɓo, waɗanne ƙa'idoji aka saka wadda suke cutar da mu, inda yana so a taimaki ƙasar nan. To sai dai so ake kuma nan gaba ya zama cewa dan ma'aikaci An saka masa wani haraji wanda za a ce to wannan harajin kuma na biyan bashin da aka karɓo ne, ba kuma iya ɓangaren lafiya ba.
Haka ne, gaskiya. To, mun gode Malam Awul da wannan zurfafan bayani da kai mana dangane da badakalar harkar lafiya a wannan ƙasa tamu. Da fatan kuma wato shugabanninmu, muna fatan ko da ba su ji wannan shiri ba, wasu su za su wato na kuma kusantansu za su ji domin a ceto wato rayukan al'umma inda ake fama. Musamman ma bari mu ɗauki wannan jiha tamu ta Kano. A da, Malam Hamisu Sharifai, na san da akwai wasu magunguna a ɗan baya-baya da abubuwa suka ɗan soma. Kasan an ce daman wai ai idan tururuwa ta so lalacewa sai ta fara fuka-fiki. To a lokacin da tururuwa ta fara fuka-fiki a jihar Kano akan harkar lafiya, wato gwamnatoci da dama da suka zo suka shuɗe, wanda za mu iya cewa kusan duk kowa bai ba da kulawa gamsasshiya ga harkar lafiya ba yadda ya kamata a ce ta tafi da shi. To amma duk da haka dai a ɗan baya-baya kaɗan da akwai wani abu da aka samu wani asusu, ba gidauniya ba ce amma asusu ne na musamman da ake juya kuɗaɗen da ake saya na maganin domin a samo ingantattun magani, tunda yanzu ta kai gargarar da zaka je likita ya rubuta maka magani, amma sai a ce ka fita waje ka je ka saya, babu shi a cikin asibiti in babban magani ne. Haka a wannan taimakekeniya ta harkar lafiya ɗin nan da ake yi a jihar Kano da gwamnatin jihar Kano, inshorar lafiya, ita ma haka. Idan kana da babban larura, cuta ko ta hawan jini ko ta siga ko ta cutar koda ko wani abu makamancin wannan da ya kamata a baka kulawa ta musamman, to idan ka je a cikin wannan taimakekeniya ta lafiyar nan sai a ce ai wannan baya cikin tsarin magunguna, maganinsa baya tsarin magungunan da za a baka, sai dai a rubuta maka ka fita waje ka je ka saya. To meye muhimmancin wato amfanin wato ita inshorar lafiya? Shine nake so kai wa mutane bayani domin masu kallo da sauraro su ta bambance tsakanin aya da tsakuwa.
Shi ita waɗannan abubuwa ne biyu hargitsawa aka yi. Kin ga shi revolving fund on drugs wani shiri ne da aka zo da shi lokacin da ake so a janye tallafin da gwamnati take na biya mutum kuɗin magani.
Magani.
Sai aka ce to yanzu ga wani tsari ƙarƙashin duk Bankin Duniya ne da sauransu, suka fito da tsari za a je a so magani, sai a zo a ɗan yi rage a sayawa da mutum. To kin ga dai an kai ku kasuwa. To daga nan shi kenan magana ta rubuce. To shi kuma wannan harkar tsari na inshorar lafiya, ai kin ga inshora magana ce dindani da ke da Muhammad duk za mu fitar da kuɗi mu tara domin idan ɗaya daga cikin ya samu matsala ta fi ƙarfinsa, to za a taimaka, daga nan za a ɗauka kamar kowane irin tsarin inshora. To kin ga shi wancan na drug revolving fund daban, wannan kuma na inshorar lafiya shi ma daban. Komai tsadan magani idan dai ya shafi maganar lafiya ne, ai inda ake bambanta akwai wato tsari na aikin lafiya wanda ake na kyautata kyau, kamar
plastic surgery ko cosmetic surgery.
kamar Cosmetic, plastic surgery din kenan.
To da tsohuwa yarinya.
Yawa.
Tsoho dai.
To irin waɗannan su ne ake cewa health insurance ba zai covering ba, amma duk sauran harkokin Hanya ce ta sa kai ta ganin dama.
Tunda harka ce ta beautification.
Waɗannan ko magana ce ta rai da mutuwa, ka gani? Saboda haka dole ne in dai da gaske ake tsarin inshoran ya shiga nan wajen sosai da sosai. Duk waɗansu cututtuka na waɗanda suke endemic, wato wanda suke nan a cikin ƙasa tuntuni, da sababbi da suke zuwa na zamani, to dukkaninsu suna cikin wannan tsari na inshora. To kin ga bambancin da yake tsakani kenan. Gaba ɗayan tsarin ɗauke shi aka yi cancak daga tsarin tallabi da taimako, aka saka shi a kasuwa. Wannan shine abin da shi Malam Auwal yake faɗa cewa ya bi layin sauran abubuwa. Ka buɗe shago, ka buɗe gidan mai, ka buɗe banki, ka buɗe kanti, to duk kowa neman riba yake. Yanzu a aikin lafiyan ma neman riba ake yi, ba zancen a yi shi na tallabawa al'umma, na sama musu da mafita akan abin da ba za su iya ba. Yanzu mun daina. Kuma wannan tsari ne da aka ɗauko mana daga waje aka saka. Kamar yadda na gaya miki, umarni ake baiwa shugabanninmu ga ƙoƙarin ciwo bashe-bashen can. A nan ake saƙa maka abubuwa wanda za a zo a ajiye maka wakili a nan, ba za ka iya kaza ba, ba za ka iya kaza ba. Budget ɗinka, wato kasafin kuɗi, in ka zo da shi duk sai sun duba. Duk irin waɗannan abubuwan sai an ciccire su, ba za ka yi abu kaza ba, ba za ka yi abu kaza ba. Haka ake yi.
To kin ga a nan.
To ana nuna mana wato lokacin namu yayi, har mun kai rabin lokaci. In muka dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya akan wannan batu na badakalar harkar lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka, domin mu lalubo a samo mafita, ko Allah zai sa a dace a samu hanyar da za a ɗan inganta yadda harkokin lafiyar ya kamata su kasance. Darakta, gare ka, mun zo hutu na rabin lokaci, insha Allahu za mu dawo nan da 'yan daƙiƙoƙi kaɗan. Masu kallo da sauraro, idan yanzu ake kama mu, ana tare da tashar nan taku mai farin jini, wato tashar Muhasa Rediyo da Talabijin, tagwayen tashoshi masu tarin albarka, inda muke gabatar muku da shirin wato Ina Muka Dosa kai tsaye, inda yau kuma shirin ya karkata akalarsa kan duba na tsanaki dangane da irin badakalar da ke tattare da harkokin lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Malam wato Muhammad Awwal Suleiman, matashi na matasa, na dawo gare ka. Ko da ke bari in dan nemi afuwar masu kallon mu, za a ji ina dan dogon sharhi maimakon a ce ina tambaya kai tsaye. To ina yi ne domin saboda abin kai ma yana dan ci maka tuwo a ƙwarya, kuma kana da dan son kai ma ka dan tofa albarkacin bakinka. Shi yasa wani lokacin nake dan zurfafa wato dan dogon bayani ko kafin in gabatar da wanda zai magana. Amma yanzu mun tafi kan Malam Awwal. Akwai hukumomi na duniya waɗanda ake cewa development partners, waɗanda suke kawo taimako da tallafi musamman akan harkar da ta shafi lafiya cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, kamar su asusun tallafawa na ƙananan yara, sukan ware wato wasu maƙudan kuɗi domin ganin cewar an inganta rayuwar ƙananan yara, ta sama musu wato alluran na rigakafi da kare su daga cutar kwashiorkor, inda ake sama musu abincin da za su ci mai gina jiki da makamantan haka, da kuma wato ita kanta hukumar kula da lafiya ta duniya, wato World Health Organization, da sukan kawo abubuwa domin ganin an tallafa da magunguna da kayan asibiti da irin su gidajen sauran da makamantansu. To wai idan an kawo irin waɗannan abubuwan, ana amfani da su a asibitocinmu a wato yadda ya kamata? Hukumomin gwamnati masu ƙarfi wanda suke kula da waɗannan suna rarrabawa domin a tabbatar abin ya kai ga wanda aka yi abin domin sa, don a sauƙaƙa masa raɗaɗin rayuwa?
Hajiya kenan.
Ni ma na ce.
Ji mai ciwon haƙori. Ai yadda albarkatun ƙasa suke, ko a ce rarar kuɗin man fetur, yadda ba a rabawa kowa ya samu, ni dai ba a bani, ba san ko ana baki ba, amma mai magana da Sharifai shi ma ba a bashi.
An bani ka sani, ba a bani ba ka sani.
Haka wannan tallafi da kike magana na UNICEF bai zuwa hannun waɗanda ya kamata a ce ya je. In ma ya je, kamar a ce kaso 10 ne cikin 100. In kika je kasuwa kina ganin jakakuna na UNICEF ana sayarwa. Tunda aka yi su da tambarin UNICEF, cewa aka yi a sayar?
Not for sale.
Dabino fa aka kawo a ƙasar nan.
Da azumi.
Kasuwa da azumi a raba dabino. Muka je kasuwa, muka je muka siyo dabino, kuma an raba ne a raba mutane kyauta. To kwana-kwanan nan ko kwana 3 ba a yi ba, ina ganin za a iya kai kwana 3, aka kammala rabon gidan sauro kyauta na gwamnati a jihar nan. Aka riƙa baiwa mutane kati, sai kai da kake Kumbotso sai a baka kati, sai ka je sai a ce ai katin ka ba a nan yake ba, kila Ɗan Batta yake, ko wani a Ɗan Batta sai a ce ai katinsa shi inda aka bashi na wuri kaza ne. To babban abin da zai ɗaga miki hankali shine in kika kalli abin da idan basira, za ki ga cewa kusan ko ina wannan abin ya karaɗe. Da haka gaskiya wannan tallafi bai kaiwa inda ake tunanin zai kai. Amma bari in baki wani misali a gurguje na su waɗannan ƙungiyoyin. Eh, sun mun ji sun kyauta, amma ai su suka jawo mana matsalar. Ƙasashen da ake cewa suna tallafawa su suka jawo mana damuwa. An ce ɗumamar yanayi da muke fuskantar matsala yanzu, kaso 95 na ɗumamar yanayin can su suke jawowa, amma su suna fama da matsalar ne kaso 5, mu muke fama da matsalar 95.
95. Ko da tara ma an fi gaskiya.
To mu kuma mu muke samar da 5, amma mu muke fama da matsalarsa kaso 95. Bari yi misalin gwari-gwari yadda kowa zai gane.
inda kowa zai
Kamar misali ne yanzu a ce hajiya, sai in yi gida, a gidan sai in nemi pipe ɗin magudanar ruwa, sai in bullar da shi gidan Zahid. Duk ruwan da aka yi ruwa, kuma a ce gidana babba ne, in aka yi ruwa ya taru gidan Zahid zai faɗa. In ya faɗa sai ya jawo ambaliya a gidan Zahid. Wai sai in je in bashi tabarma Da fulo da biredi.
Ka taimaka musu.
Sai in kira 'yan jarida kuma riƙa cewa lura da yadda gidan Zahid ya yi ambaliya, na taimaka masa da tabarma da fulo, da tsakani da Allah ne na tallafa masa ko kuma a'a, ni na jefa shi a cikin bala'i?
Kai ka sa shi a bala'i.
To maganar gaskiya, Hajiya, abin da yake faruwa a ƙasashen duniya kenan.
Gwari-gwari.
Manyan ƙasashen da ake cewa suna tallafa mana, ba tallafa mana suke yi ba, su suka jefa mu. Idan da sun ban mu yadda muke, ci gaban da muke da shi, wallahi sai mun fi haka. Akwai wani da ya ce idan aka bar duk ƙasar Afirka da aka bari ta shekara 20 akan mulki iri ɗaya, mulki ɗaya, ba a nemi canza shugaba ba, ba a yi maganar zaɓe ba, to ƙasar sai ta kara da kowace ƙasar ta ci gaba a duniya. Yanzu hajiya, menene ke magana ne a jihar Kano a nan muhasaba a wani wuri ba wanda yake ganin ba gaskiya ba ne, yau za mu nuna masa. Mun samu yaro wanda ya ƙirƙiri abin girki da ruwa da fetur ake haɗawa wuri guda, ruwa fa da fetur a haɗa ya tashi gas, kai girki da shi ya baka wuta. Mun samu mai buƙata ta musamman, gurgu ne, wanda ya kera mota da yake shiga yake yawo a nan jihar Kano. Me kake magana kana magana masu basira? To gaskiyar magana shine waɗannan ƙungiyoyin da ake magana, dama ai da kaji ana a taimaki mutum, to yana cikin tashin hankali. To da aka yi magana tallafin ma, to shi kanshi tallafin, hajiya, kafin a tallafa maka yadda aka jefa ka cikin bala'i, kuma duk adadin maganin da za su kawo ba zai maganin barnar da suka shuka ba. Kamar misalin da na baki ne, yau in ka jono wa mutum ruwa ya cika masa gida, to tabarma da fulo da ka bashi zai taimaka masa?
Za ta taimaka ba.
To wannan shine zahirin abin da yake faruwa. Wata da wata matsalar tamu ce daga da rufe idanmu da muka yi da kuma mummunan shugabanci da muna ji muna gani.
Jagoranci na nagari.
Haja, ai tun daga 1999 da aka dawo demokradiyya, ai ba Tinubu ba ne kaɗai shugaban ƙasa, amma tun daga kan shi Olusegun Obasanjo har marigayi shugaba Muhammadu Buhari, wane ne a lokacinsa abubuwa suka gyara suka yi inganci? Gwanda-gwanda shi shugaba Buhari ana ta yi masa kyakkyawan zato na cewa waɗansu ne suka dababe shi suka hana shi yin abin da ya kamata. Amma Umaru, duk da ba shi da lafiya, Allah ya gafarta masa, me ya faru? A lokacinsa ne aka samu kaya suka sauka, ni dai da sani na. Man fetur.
Daga rage fetur, kowa dole ya ɗau saiti.
Yes, tun da aka rage man fetur. Shi kuma Tinubu da ya zo, me ya ce? An cire tallafi saboda an ce wasu tsiraru ne.
An cire tallafi, an cire rayuwa.
Yanzu da aka tallafi, ai mun ga tsirarin, sai muka gano ai mu ne tsirarin.
To Ubangiji Allah ya ba mu wato shugabanni na gari waɗanda za su ji tausayin al'umma su kuma sa wato buƙatu na al'umma a cikin zukatansu fiye da yadda suke saka nasu buƙatun. Kafin mu je ga wato masu kallo da sauraro, abokan hulɗar mutanen arziki, mutanen albarka, masoya mu hasa. Ina ganin mu ba su layi su ba mu tasu gudunmuwar da sharhi. Malam Sharifai, bari in dan yi maka wata 'yar tambaya ko kuma neman mafita, saboda a da can na san idan mutum aka ce watakila an samu harka ta kaman hatsari, an ba da umarni ga asibitoci, saboda na yi aiki a cikin wani kwamiti na asibitin koyarwa na nan Malam Aminu Kano da suke cewa Hospital Friends Association. A lokacin an ce wato shi wannan kwamiti ya tsaya tsayin daka ganin cewa lalle dole a fito da wato hanyar da za a tallafa waɗanda suka samu hatsarin mota, a ba su taimako na gaggawa, in ya so alabashi daga bisani a zo a yi bibiyi yadda za a yi magana harkar biyan kuɗi, in masu shi ne su biya, in marasa shi ne a tafi wannan ɓangare na kulawa da mutane na musamman, wato social welfare. To yanzu kai a matsayinka na tsohon ma'aikacin asibiti, yaya kake ganin ya kamata a bullo ko a sake farfado da wannan harka ta wanda duk ya samu hatsari a karɓe su cikin gaggawa, sai a ce sai ka kawo ɗan sanda, sai ka kawo waye, kuma harka ce ta ceton rai?
To, na san lokacin da aka yi ta rigima irin wannan, sai a kawo mutane a asibiti, sai a ce saboda ba kuɗi ba za a iya musu magani ba. Gwamnatin tarayya ta fito ta ce lalle lalle duk inda aka kawo mara lafiya, in dai magana ta haɗari ce, to lalle lalle a yi masa magani kafin a ce za a yi zancen kuɗi. Amma wannan magana ce da ai gefen ta biyu, gefen bakin gwamnati.
Harshen damo gare ta?
Harshen damo ne. Ita ta zo ta rage budget, ita ta rage kasafin kuɗin da za ta ba su, kuma yanzu ya za ta zo ta ce da a yi aiki cikakke? Ba zai yiwu ba. To kuma sannan kamar yadda ake zancen hukumomi na duniya masu tallafa abubuwa, a ga su Planned Parenthood Federation, ga su nan, ai duk tafiya suke kan da su.
Society for Family Health, duka ga su nan.
Yawwa, exactly. Amma waɗannan ƙungiyoyin nan na duniya tafiyar su ɗaya. Abubuwan da suke ƙoƙari shine su tabbatar kuna nan a cikin tsarinsu, ba ku samo wa kanku mafita ba, a riƙa yaudara ku, ku dogara da su.
Ta gefe guda nan suna cutar ku, kamar yanzu su Planned Parenthood Federation ɗin nan, ai kin ga magana ce ta a rage yawan iyali.
Iyali, tsarin iyali.
Ba cewa muka mutum ya zo ya haifi 'ya'yan da ba zai iya kula da su ba, ba tarbiyya, ba abinci, ba isasshen magani, ba ba ilimi ba.
Amma aka tsara.
Amma aka yi tsari mai kyau, menene 'ya'ya biyu, uku, huɗu ba laifi. Amma sunan kullum cewa ake za a kawo magani kaza kaza, har madara da abinci iri-iri ake kawo.
Da su gyaɗa da ake cewa ta yi masu kwashiyar kuɗi nan.
waɗannan 'yan Jakunkuna da kike gani a kasuwa, madaran ma ba ga ta nan a kasuwa ana sayarwa ba.
Na tallafin.
Na tallafin. To su kullum ruɗa ku suke yi. Abin da zai fitar da ku daga wannan matsala iri ɗaya ne, da lafiya da ilimi da sauran ayyukan ci gaba, duk magana ce ta shugabanci mai kyau.
A samu nagartattun shugabanni.
To su kuma mutanen nan abin da ba sa so ku samu shugabanni na gari. Yau in aka kawo shugaba na gari, sai sun yi ƙoƙari sun lalata shi, su sauke shi ko su lalata shi ya rasa yadda zai da kansa. Wannan ko a kashe shi ma ɗungurungun. Haka muka gani shugabanninmu guda nawa suka kashe wannan abu. Ai ba A ba ruwan Allah, ba ruwan Allah.
Allah ya karɓi rayukansu. To, Malam Hamisu, ai na ga ya fara ɗaukan zafi, saboda haka bari in ƙyale shi, jingine shi gefe guda.
Ya ga mutum.
To kuma dai ai ba a rabu da bukar ba kar a haifi habu, saboda kai ma din yanzu na in ka ɗau ɗumi da kyar zan iya dankwafe ka.
Sani yana kallon
To Malam Awwal, ka ji abin da ya faɗa. Muna da yan ragowar mintuna ɗaya ko biyu kafin mu je ga masu kallon mu da sauraro, dan na san yanzu suna nan suna da wato gudunmawa da za su bayar mai yawan gaske dangane da wannan abun. Ban san me zaka ce dangane da wato sake farfado da kulawa da harkokin lafiya, ya kamata a ce an bata kulawa ta musamman wannan ɓangare ga shugabanninmu?
Eh to, maganar gaskiya ita ce mu dai mun yana mu kuma yau a ce wannan shirin biya za a yi, a ce gwamnati ce za ta biya mu tana mata wannan, ita ta san nawa za ta kashe. Duk wanda yake biyan kuɗi a gidan rediyo a awa guda ana magana akan abu, ya san nawa zai kashe. Amma Muhasa aka ɗauka aka yi kyauta domin a tuna wa kowa abin da yake gabansa. Gaskiyar magana, ya kamata gwamnati ta tuna haƙƙin al'umma ne, kuma wanda yake kan kujerar nan ya sani akwai ranar da in yayi wasa, in bai zauna an gyara abin ba, to akwai ran da zai iya zama matsalar ta shafe shi.
To gaskiyar magana kenan.
Yau idan ka yadda a gyara hanyar unguwarku ko hanyar ƙauyenku saboda kai kana gamna, za ka zo da jiniya da babban mota, ba za a gyara ba, ka damu ba. To in ka gama gamnan nan fa, waɗannan motocin da jiniyar da ake maka dole za a haƙura. In ka wasa sai dai ka amfani da kuɗinka domin ka ƙara yawan waɗanda za su biyo ka su share maka hanya. To idan ka ƙi gyara asibitoci, to kai ma za ka faɗa. Na biyu kuma, duk wanda yake musulmi ko kirista, tunda a shugabannin Najeriya ban taɓa jin an ce ga wani shi bai sallah, bai zuwa coci.
Bai da addini ba.
Ko da ke a Najeriya mun samu ma mai yin duka biyu saboda tsabagen abin nan, shi duka biyun ma yake yi.
Akwai wasu.
To ya kamata ya su sani cewa bayan duniya akwai lahira. Kuma ka ɗauki Ƙur'ani ka rantse cewa za ka yi amfani da constitution, kundin tsarin mulkin ƙasar nan.
Muhimmin abin kenan.
Ƙasa.
Kuma kundin tsarin mulkin Najeriya ya fayyace komai.
Wallahi.
Ranar Laraba da ta gabata mun yi magana akan bin tsarin doka da oda.
Oda.
To waɗannan abubuwa, haja, abubuwa ne da idan shugabannin suka duba za su taimaki kansu. A ƙarshe, kullum ina faɗa, mulkin demokradiyya mulki ne na jama'a domin jama'a. Mu da ake mulka, mu muke da haƙƙin mu ce to ya kamata yanzu tunda ka ce za ka yi tafiye-tafiye domin neman masu saka hannun jari, a bana za ka kashe naira biliyan 5, to baɗi ba za ka yi tafiye-tafiye ba, sa wannan kuɗin na a harkar lafiya.
Gaskiyar lamari kenan. To kuma gaskiya, Malam Awwal, mu ma ina gani a nan muna da ɗan laifi, sakaci, wato mu al'ummar da muke ta korafin cewar an mana kaza, an mana ba daidai ba. Me zai sa mu koma ba za mu koma abin da Bature yake cewa drawing board ba, mu ga yadda waɗannan shugabanni da muka zaɓa, muka ɗora su da hannayenmu domin su yi mana jagoranci na gari suka karkace, kuma a ce shekara tana zuwa mu sake kaɗa musu ƙuri'a, mu sake zaɓo su, mu ce su zo su zama shugabanninmu? Masu kallo da sauraro, ana tare da tagwayen tashoshi masu tarin albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, har ma da shafukan sada zumunta. Masu kallo, yanzu ga mu nan gare ku domin karɓar gudunmawar ku a wato wannan tasha mai albarka na yadda za a inganta harkokin tafi da lafiya a wannan ƙasa tamu mai tarin albarka. Har kullum layin da ake samun mu a waya shine 0912223 000. Ga kira ya shigo, ina muka dosa?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Anti Gambo da abokan aiki duka, in ne muku fatan alkhairi.
Mu ma haka gare ki insha Allahu.
To kai tsaye kuna tare da 'yar mutanen mun ji Rahama Sharif kuma daga garin Kantama nake kiran ku.
To muna sauraron ki.
Wallahi da kuka Tattauna kun sosa mana inda yake mana kai kai ba irin mu mutanen karkara.
Gaskiyar lamari kenan.
Saboda yawanci za ki ga an raina mutumin kai karkara, ni ban san me yake kawo haka ba wallahi. Shi yasa za ki gani yanzu kamar a misali na ji kamar ɗan uwa na kusa da ke yana zancen mace mai ciki. To yanzu a cikin karkarar nan shi yasa yawancin maza za ki ga ga haihuwar ta taho. Amma sai ki ga mai gida ya leko ya ce a ɗan jira zuwa jimawa, asibitin ma ba a son zuwan shi. Me ya kawo haka? Saboda za ka je kuma ka je wai ga ma matar taka ta haihu din ma an ce kawo kaza, an ce kawo kaza, ka bayar. Dama tun da ka je asibiti ko na gwamnati ne ka san ka kai kanka ne. To ka babba da wannan abu, wai bayan matar ta haihu ma sai ka ga wai an kawo wasu sarakoki na daban, yi wannan yi wannan, sai ka ji shi ma ya tafi 10,000. To ina ne gida zai sa kansa? Na biyu kuma za ki ga kai ba ma haihuwa ba, mara lafiyar ka je ka bi likita, ka je wurin likita don ka ga likita, kafin a kula ka ma sai yara na kai yau kwana 2, amma ta aka yi kafin a saurare ni ma ta aka je kiyo musu test. Na je aka yi ta 3,000 na bayan su biyu, ɗaukan jinin a gwada kawai 1,500 500. To kin ga a lokacin yawancin mata wajen su uku na gani sun ce bari su mai da su gida kafin su sami. To kin gani kuma an ce asibitin gwamnati ne. To ni dai ina roƙon mai girma gwamna, dan Allah a duba wannan abu. Yan majalisun mu sun san halin da muke ciki. Mu abu huɗu muke buƙata a rayuwar mu: lafiya, a kula da lafiya, ɓangaren lafiya a kula da shi, hanya, wuta, ruwan sha. Waɗannan hudun nan muka same su, wallahi an gama mana komai.
To kin bar ilimi a gefe kuma lokaci ɗan takaita saboda sauran mutane da yawa a layi.
Aiki ma ai na riga na gama wannan hudun da na faɗa. Don Allah dan Annabi gwamnatocin mu a duba a yi mana adalci. Na gode, ku tashi lafiya.
To mun gode, a isar da gaisuwan mu garin jama'ar Kantama. Kun ji bayanai da ita wannan 'yar uwa ta yi dangane da wato matsalolin da suke fuskanta a nasu shiyar. Bari mu ansa kira na gaba. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullah.
To kuna magana da Ibrahim mai ƙarfe daga nan Kurna.
To muna sauraron ka dan uwa.
To gaskiya abin da ke faruwa, talaka ya kamata ya san kansa.
Sosai.
Ya san kuma wanda zai ringa zaba. Kuma idan kun je asibiti wani likita koya muku wani ba daidai ba, ku ringa neman shugabanninsa na cikin asibiti suna muku. Za ka ga wasu suna da ƙoƙarin su gyara abubuwa.
Haka ne.
Amma sai mutum ya koma gefe ko yana surutu ko ce an mai kaza, an mai kaza, to duk ba shi ba ne ba. Mutanen nan mu muka zaɓe su, kuma wannan da aka sa wasu talakawa ne a cikin mu, amma in suka je asibitin nan ko suka je suna wani aikin haka, wallahi su ringa cutar da mutane. To idan za su tsaya su ringa kishin kansu, su ringa kishin al'ummar da suke wa aiki, to su yi. An kuma za su yi, to mutane suka gani su ringa ƙoƙari suna zuwa suna haɗa su da manyan su, to ga fa abin da yake faruwa. Kuma a ringa ƙoƙari duk kafar yaɗa labaran nan fa an buɗe su ne saboda irin wannan matsalolin idan suka taso, mutum yana da dama ya tattake ma ya je irin wannan shirin da ake kamar irin su wanda za a ringa kamar dai wani shiri ne, na dai manta sunan shirin dai, wanda dai za a ringa faɗo matsalolin al'umma da abin nan, ba sai da na wannan gidan yake ba. Sunan shirin. To ya kamata mutane su ringa ƙoƙari suna tasowa suna faɗakar da al'umma domin a ja hankali, to dole za su daina. Amma shugabannin asibitin man aka sanar musu za su abin nan, su kuma shugabanni su ji tsoron Allah su zo su ringa sa magani da abubuwa haka. Yanzu wannan ko mallam matsalar gidan sauro akwai wanda ke tare ne yake gaya mu, yake ta gashi da ana a cikin asibiti ne, amma ana zuwa ana in aka baka guda uku, in aka ce guda biyar za a baka, sai a baka guda biyu. To ya kamata a ji tsoron Allah, gwamnati kuma ta sa ido ta san abin da ake yi, kuɗin al'umma ne don saboda mutane akan layi a tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske da wannan shawarwari da ka bayar a wato dangane da yadda za a bi a inganta harkar lafiya a wannan jiha tamu mai a ƙasa ma gabaki ɗaya, ba jihar mu ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malama Gambo da makarraban suna muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
To suna na Sadiq na Tudun Murtala Kuwait.
To muna sauraron ka.
To ai dama mu gaskiya tsakani ga Allah dama ai mun gama dama yanke ƙauna dama daga in dai rahama ce dama ta asibiti an je a Najeriya ne. Ya ce gaskiya tsakani ga Allah wallahi ko ni wata ran da aka wa kan wata operation a asibiti. Wallahi tallahi da suka mana wulakanci, Allah ya da yan sanda suka kama na asibiti. Saboda ganin wulakancin da suka mana ainihin kaina ba zan iya jure shi ba.
Kawai sai ka ɗau doka a hannunka.
Saboda ai to ai abin da suka yi mana ne saboda
Akwai ciwo, ciwo, ciwo.
Muna da mara lafiya.
Akwai ciwo.
Abin akwai wulakanci ne sosai da sosai gaskiya. Abin duk abin da kuka faɗa, wallahi tallahi haka ne. Kuma za ki ga a Najeriya, tsakani ga Allah, mu ba duk wani abu na dimokuraɗiyya, kamar yadda malam Awole yake faɗa, mu ba fa wani dimokuraɗiyya ake mana ba.
Gaskiya.
Wallahi ko lokacin da aka yi mulkin soja, na rantse da girman Allah, in ka je asibiti za ki ga bature ne yake duba mutum. Yau kuma yanzu za ki ga likitocin ƙwararru ne, amma ba wani likita ƙwararre yanzu za ki gan shi a Najeriya, idan ya tafi wata ƙasar da can ya ba da gudunmawa. Me ya jawo wannan? Kin ga ba a san muhimmancin su ba tsakani ga
Ba kyakkyawan yanayin gudanar da aiki.
To kin gani, tsakani ga Allah, shi kenan mu Najeriya kenan, saboda Allah mu ba wani abu da talaka ke ganin taɓa ke nan waje daɗi in dai talaka ne kai, tsakani ga Allah.
To Allah zai kawo mana mafita.
Saurin zuwa. Za ki ga duk da masu wankin da masu kuɗin, za ki ga in sun fita waje, to shi fa mala'ikan mutuwa kuma ya san ko ina yana zuwa, ko ina kuma ya ɗauki ran mutum. Eh, to ai gaskiya ne, malama Gambo, tunda za ki ga an yi su da kuɗi su je ga mutum America, London, a can wai za a je a duba shi.
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya.
To mala'ika kuma ya can kuma ya kwamuce kuma ya kashe shi a can.
Haka ne. To Ubangiji Allah ya datar da mu da rahamarsa, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe daga arzikin Annabi. Madalla, gaskiya kuma wato mutanen Kuwait ya faɗa, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, muna tare da kai.
Masha Allah, Jaji da sauran abokan aiki, barkan ku da yamma.
Barka ka dai.
Kai tsaye kuna tare da Shagon Nura Hassan Bature, garkuwa Antizi Abu Zahar Loba ko mai waƙa da ke unguwar Dakata daga Toga 'yan amanar Muwasa.
Masha Allahu.
To masha Allah, duk na ji sharhin da aka yi, dan gaskiya abin da ni ya tsaya min a raina nake ta tunani, nake sake-sake, nake warwarewa shine ana cewa ana zuwa ana ciwo bashi a wata ƙasa ana kawo mana cigaban, ba mu ga cigaban komai ba. Da a ce ma gwamnatin tana jin shawara mu ma, da a ce duk wasu masu basira kere-kere a ɗauko su a buɗe musu babban masana'anta, mu ma mu kirkira duk kayan mu na kanmu.
Gaskiya.
Kin ga a da muna tutiya muna cewa garin Najeriya muna da kaza, muna da kaza, to yanzu wallahi mun zama abin kyama a wata ƙasar.
Sosai.
Don duk abin da ka shigo da shi Najeriya, sai dai ka zo sai dai ka zama ɗan kallo wallahi. Amma yanzu wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Ubangiji Allah ka mana mafita.
Allah ya sa dai su gyara, Allah Ubangiji ya ni abu ya zama to tarihi wa haka ne, Allah ya ƙara ɗaukaka mana su.
Amin ya
lafiya, kasance akwai wasu akan layi daga nan.
Insha Allah. To insha Allah, Allah ya sa mu maka rera wa muhasan mu waƙa. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe, sauran mu minti 1. Wato in muka ansa kuma sai mu sallama. Salamu alaikum. Ya salam, ya tafi layin. To masu ya dawo. Salamu alaikum. A gurguje, a gurguje, lokaci ya yi mana. Yau wato muna sauraron ku.
To dai na shigo ƙaramin lokaci. To abin da za a yi guda ɗaya, kuna tare da Muhammad Al-Miskin.
To madalla, Malam Almiskin.
Wallahi dukkan kabilar da ba ta da lissafi, to ba za ta ci nasara a rayuwarta ba. Kin ga musamman shi babban bako maganar da yake faɗa. Kin ga wallahi ko za ku je ko ina ku dawo, idan ba ku ɗauki matakin rage cinkoso ba, to ba abin da za ku yi. Sannan kuma kin gani yanzu abin da za mu duba, mu tsaya ma mu ceci Kano mana. Kin ga yanzu gaba ɗaya shi ga shi nan yana aiki a asibiti. Shi ya faɗa yanzu zai samu kashi 95% daga nan zuwa likitoci yan kudanci ne, amma wallahi in ya je kudanci ba zai samu kashi ɗaya ba. Kuma mu muka fi kowa yawan yaya. Kuma fitar likitoci ba matsala ba ne, matsalar su guda ɗaya yanzu an samu likitocin yanzu kin ga ya kamata ba a ce akwai mai leƙen asiri, akwai mai aunawa. Unguwan nan mutum nawa ne a unguwan nan, likitoci nawa ne, soja nawa ne,
To, a takaita, a takaita.
Kin su kansu likitoci ya kamata su yi tunani lokacin da mahaifiyarsu ta ɗauki ciki da likitocin Najeriya aka duba su ba, da kuma kuɗin Najeriya suka yi karatu. To me yasa lokacin kuma da za a amfani, za a ci amfanin su, kuma wata ƙasa ce za su ci amfanin su? Amma duk abin da za a yi sai mun canza tsarin zamantakewa aure a gidan Bahaushe.
To
Wallahi ba za mu fita daga cikin wannan matsalolin.
To madalla, mun gode yau. Lokaci ya yi, ka shigo a ƙurarren lokaci, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo da sauraro, yadda shirin ya kasance kenan a wannan yammaci. A madadin mamallakin waɗannan tashoshi masu tarin albarka, Malam Muhammad Baban Daidai, da jagorancin gidan ƙarƙashin Aishatu Sule, da mataimaki Hajiya Halima Jumro, da Malam Muhammad Awal Suleiman, sai Malam Hamisu da muka tattauna da su. Bangaren rediyo muna tare da Hawwa'u Abubakar Sadiq yar albarka. A nan ɗakin talabijin muna tare da Baba Hamisu Magashi da kuma wato Malam Zayid, inji mai Hamisu yakan ce mai sunan Larabawa, da kuma daraktan daraktoci Malam Khalifa, da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Gambo Ahmad Mustapha da ke cewa ma sake saduwa da ku ranar Laraba in Allah ya kai mu, huta lafiya.